Kuma ina so ku san cewa na tara ku nan ba don komai ba sai don mu tauna wata muhimmiyar magana, da fatan za ku yi kyakkyawar fahimta.
A insha Allah, insha Allah.
A kwamishina, baka ce komai ba, lafiya?
Chairman, ƙyale ni kawai, raina ne a ɓaci.
To, a sanin kowa ne kun san cewa zaɓe ya tunkaro mu, ko ba haka ba? Sannan abubuwa sai ƙara ɗaukar zafi suke yi. To haka kuma ni ina ganin a cikin wannan jam'iyya tamu, ku biyun nan kun san kuna da matuƙar muhimmanci wanda ba zai misaltu ba.
Na, gaskiya ne.
To, amma abin takaici shine a wannan lokaci da ya kamata a ce kun haɗe kanku da kanku, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma wai sai a ce abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke yi.
Chairman, ka yi fa kafa kowa sanin laifin wane ne.
A ƙwarai kuwa.
Ina zuwa, kwamishina, don Allah ku saurara, ku saurare ni. Don Allah ni ina son ku gane cewa ba wai mun zo wani tone-tone ba ne. Ko ba haka ba, mun zo sulhu ne. Kuma kun san cewa zaɓen nan yanzu shi za mu tunkara saboda Allah.
Chairman, sulhu? Ai sulhu ba zai taɓa yiwuwa da maƙiyinka ba. Kowa duniya ma ta san Bala, ba ma 'yan jam'iyya ba, duniya gaba ɗaya ta san Bala maƙiyinka ne.
Kai jama'a.
Mu ko ba mu zuwa da maƙiyinka a jam'iyya ba.
Chairman.
Ina jin ka ba.
Sulhu ɗaya ne kawai. Wannan tsohon kwamishinan ya janye magana ƙage da yake min na wofi, sannan kuma ya bana. To shi ne kawai za su.
Kai dai, kai dai Bala, ba wani abu ba, kai Bala baka isan baka haƙuri ba. Kuma bar ganin cewar yau shekara 19 da yin wannan abu ka ɗauka za mu manta. Mu fa mun san jiya, mun san yau. Ba abin da mu sani ba. Yarinya sahura da kaɓata. Dole ne mu gaya duniya.
Ni kake gaya wannan kalmar? To ai hujja kawai zaka kawo, ba za ka zancen banza da wofi ba. Eh, wannan zancen kanzon kurege ne kawai kake. Eh, ya zama zancen banza da wofi da iska, kawo hujja.
Ya isa, ya isa. Don Allah, dan Annabi ku saurare ni. Ni fa ba wai mun zo nan don wani kucece kuce ba, mun zo mu yi sulhu ne fa saboda Allah.
Chairman, ina daɗa faɗa ba, ina daɗa nanata maka, sulhu fa ni fa ba zai yi da ni da Bala ba. Domin maƙiyinka ne. Sannan kiris ya rage. Wallahi Bala, kai Bala, kalle nan da kyau. Yar dama na baka. Yar dama na baka. In kana ƙetare wannan damar, wallahi tallahi zan fallasa a duniya. In gaya musu wace ce wacce ka ɓata wa rayuwa.
Ka jima baka fallasa ba.
Bala.
Fallasa din mana.
Bala.
Eh, ai tsoro kake ji, kuma zancen iska ne kake yi, ka isa ka fallasa, amma tunda ya faɗa haka in ce ba. Tunda ya faɗa haka, ko su ya shiga ƙyale shi.
Kotu Kwamishina, kwamishina.
Shugabanci mai daɗi sai an yi kishin mu. Shugabanni muna kira ku kula da haƙƙinmu.
A nan muke muku sallama a cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafi daga MacArthur Foundation. Ku kasance a wannan tasha a wannan rana da lokaci domin jin wani sabon shirin shugabanci a mako na gaba. Marubuta:
Kamilu Ibrahim Fage,
Zubairu Abdulrahman Kasim, Faisal Suleiman, Muhammad Inuwa Shadu, Saddiqa Habib,
Nafisa Yusuf Jibrin.
Ɗaukar sauti, Injiniya Bashir Abubakar Gumel.
Bello Ibrahim Mina.
Manajan shiri Nura M. Aliyu, tsara sauti Emmanuel Ayuba, ƙirƙira da shiryawa Abdulkarim Muhammad, ba da umarni Nasiru B. Muhammad. A tuntuɓe mu a 08137233322 ko kuma www.facebook.com/shugabanci radio drama.
Sai ya tambaye mu haƙƙinmu. Shugabanci.
To madalla.
Yawa. Taka a hankali, juya a hankali, Nusaiba, gimbiya Nusaiba, sarauniyar mata, sarauniyar mata. Jinjina da girma zana yi miki gimbiyar mata, gaida gimbiyar mata, kai, mu gaida giwa wuta ta daji, Nusaiba 'yar gata, Nusaiba 'yar gata, kin zama turmin daka, shanu gude kai, Nusaiba ta yi rata, eh, Nusaiba ta yi rata, mai kyan hali da kima, Nusaiba halin ki dole in furta, eh, Nusaiba 'yar Kewa, he dole zai yi kewa. Damuna ce uwa ta albarka, daga ka ganta ku akwai baiwa. Lallai wurin akwai baiwa, haka yasa Imam Fasaha nake waƙa da kiɗi ga 'yar baiwa. Ka gaida 'yar baiwa, kai, taka a sannu, ye taka a sannu Nisaiba, juya a sannu Nisaiba, ka gaida 'yar baiwa. Sannan ki 'yar gata, eh na gani ashe hannu ɗaya sam ba shi ɗaukar jinka ba. Haka nan Nisaiba ta yi girman da ba za a yi mata komai ba. Ɗaukaka daga rabu tsuntsu ya ɗau shaho, abun akwai duba. Haka dole su ganki, dole su barki, na ga kina da 'yan tsirfa. Mikiya ki daina hangen nesa, ki zo nan gidan muke ɗauka. Ni da Nisaiba ƙauna ce sam ba mai raba mu la shakka. Fasaha ne Nusaiba, ina ki ne Nusaiba, zauna a sannu Nusaiba, taka a sannu Nisaiba, zauna a sannu. Kai. Wayo wayo Nisaiba, ƙaunar ki ta zama guba, tauraruwa mai ibba, ƙaunar ki ta zama riba, mai kyan hali ga baiwa, gare ta san ba rowa, rashin ki zai zama kewa, ki zo gaban 'yar baiwa, Nisaiba kin mini 'yanci, da zuwan ki na daina kunci. Kai, diyar ta yi min halarci, eh daga ki san babu jirci. Imam Fasaha naki ne Nisaiba. Hai, hai.
Disamba ya ba da wannan umarni ne bayan sauraron karar da aka shigar kan ɗan takarar. Alƙali Nasir Yunusa ya ce dole ne a ji daga bakin Zaura kafin a ɗau mataki na gaba. Rashid Bawa da laifin raina kotu. Mai shari'a Chizoba Oji ce ta yi watsi da hukuncin a jiya Alhamis bayan sauraron korafin da shugaban hukumar yaƙi da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ya shigar. Kotun ta ce ta gano cewar ba za a iya cewa shugaban na EFCC ya raina kotu a lokacin da aka yanke hukuncin ba, kasancewar wato ya shigar da karar motar sa ƙirar Range Rover. Kotun ta ce takardu sun nuna cewa an fara shirin mayarwa mai korafin motarsa da kuma kuɗi naira miliyan 40. A ranar Talata ne mai shari'a Chizoba Oji ta yanke hukuncin cewa EFCC ta rena kotu ta hanyar ƙin bin umarnin hukuncin da ya ce a mayarwa wani mutum motarsa da kuma kuɗi naira wato miliyan 40. Shawarci wato gwamnatin tarayya ta zaftare albashin 'yan majalisa da kashi wato 50 cikin 100 domin biyan malaman jami'o'i da ke yajin aiki kuɗaɗensu. Sanata Ndume da ke wakiltar wato Borno ta Kudu a majalisar dattijai ya shaida hakan ne a birnin Maiduguri lokacin wani taro. Ya kara da cewa wannan abu ne da ya shafi ƙasa baki ɗaya, kuma dole a wasu lokutan a ɗau matakan ceto 'yan ƙasa da ilimi. Kiran da sanatan ya yana zuwa ne a daidai lokacin da malaman jami'o'i ke korafin cewa rabin albashinsu aka ba su bayan sun janye yajin aiki. Dan majalisar da yana cewa lokaci ya yi da ya kamata a shawo kan matsalolin da ke durkusar da fannin ilimi a Najeriya. A watan Oktoban da ya gabata ne ASUU ta janye yajin aikin da ta shafe wata 8 tana yi ba tare da ta samu biyan bukatunta daga wajen gwamnatin tarayya ba. Idan muka je ga jihar Kogi kuwa, mutum 11 sun kone kurmus a mummunan haɗarin mota da ya ritsa da ababen hawa daban-daban a yankin Otadamu na jihar ta Kogi. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar ta Kogi ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwar da ta fitar jiya Alhamis, inda ta ƙara da cewa hatsarin ya ritsa da ababen hawa 20. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Bisi Kazeem ya ce za a iya kare afkuwar haɗuran, yana mai kira ga masu ababen hawa da su dinga kula da abin hawan nasu akai-akai. Kazeem ya ƙara da cewa tawagar bincike ta ba da rahoton cewa lamarin ya ritsa da mutum 18, daga cikinsu mutum bakwai, uku, huɗu, wato uku maza, huɗu mata, sun ji raunuka daban-daban, yayin da sauran 11 ɗin waɗanda ba iya tantance jinsinsu ba ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto suka ƙone ƙurmus. Ya ƙara da cewa rahoton ya bayyana dalilin faruwar hatsarin da lalacewar titi da shanyewar birki da rashin ingancin abin hawa.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta kama wani kwamandan 'yan tawayen Ambazoniya na Kamaru waɗanda ake zargi da kaiwa, wato kaiwa mazauna yankunan iyaka hare-hare a jihar Taraba. Kakakin 'yan sanda a Taraba, SP Usman Abdullahi, ya shaida manema labarai cewa an kama mutumin da ake kira Janar Basil a ranar 9 ga watan Nuwamba. SP Abdullahi ya ce kwamandan ya sha aikata ta'asa a ƙasar nan, sannan kuma ya tsallaka iyaka zuwa Kamaru. 'Yan sandan sun yi nasarar kama shi ne ta hanyar wata, wato mace da ya yi garkuwa da ita a matsayin matarsa. SP Abdullahi ya ƙara da cewa Janar Basil ya je neman wannan mace ne a lokacin da suka kama shi. A jihar Kaduna kuwa, mutum 90 sun rasu yayin da wasu 76 suka jikkata sakamakon gobara a jihar.
Zo, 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 ke ce farin ciki na.
Ni ma kai ɗaya a raina.
Beat and Faruk.
Ke nake so, ke kaɗai ce, babu kamar ki, 'yar Fulani, ki shiga raina.
Nurul kalbi ba kamar ka, kai ne zaɓi, ko ina ni zan nuna ka.
Hayya, hayya.
Gurbi na ido bai zama idanu, kai ɗai na gano mai kyawu, ka bani hannu.
Ni ban da gurin zuwa sai gidan ku an gano. In dai dama ce ni a gunki na samu.
Komai su faɗi ni a kanka ni ba ni jin bari. Komai za a yi min ni dai a bar ni tare da kai.
San ki na fake na riƙe, gashi na damƙe, gashi na riƙe sirrin da muka yi da ni da ke.
Ba bambanci tun da dai a so mun dace. Mun yi kamanni, kowa ya faɗi, kowa ya faɗi.
In lokacin ka ai yayi, ni ba zan hana ba. Mai zamani ake wa taro mu kau da zamba.
Ai kowa shaida ne, shi ma kalma ce da watakila wani zai ce babu Kano. Wayannan ake kirgawa, a'a, wannan yana gindin ka, ko ya ba kwamishina, ko ya ba famsec, ko ya ba MD, ko wani ne, ko shugaba ne na jam'iyya ta. Ga yadda muke kira ko ba kuɗi muke ba su. Ya kuɗin ma da za mu raba. Amma yaushe ne muka shelanta mutane su zo ba a rasa masa ta tsinke ba? Sai ga wajen can wai mun yi bari, mun yi waye. Duk wannan taro da ake na su rami da su duk ba shi ne ba. Masu zaɓe na da masu da ake kira 'yan dangwale suna can a ƙasa.
An ce Atiku zai zo jihar Kano, me fatan ka zuwa
Fata na ya zo ya faɗi aƙidunsa ma alƙawari ne kamar guda biyar. Na farko, abin da ya ce zai sa a gaba shine haɗin kai na al'ummar ƙasar nan. Domin kowa ya yarda akwai rabe-rabe. Na biyu, ya ce zai ɗau matakai na inganta tsaro a wannan ƙasa. Na uku, ya ce zai inganta harkar ilimi, a tabbatar da cewa al'amuran nan sun dawo. Na huɗu, zai ɗau matakai da tattalin arziki na ƙasa zai ƙara bunƙasa, mu sake samun hanyoyin kuɗi, samun kuɗin shiga da ƙa'idoji na cinikayya da waye da dai kowa zai samu walwala da sauƙi. Kullum na tuna maganar Malam Aminu Kano cewa duk tsarin da za a yi ma idan ba zai haifar da samun kwanon tuwo cikin sauƙi ba, duk shirme ne. So in ka ce za ka gyara tattalin arziki, abu ne mai faɗi, ba shi da iyaka. Sannan a ƙarshe ce za a yi ƙoƙarin samarwa matasa abin yi da bunƙasa ilimin mata. Duk wannan abubuwa da wanda suke musamman matasa su samu wato skill acquisition na ayyuka. Waɗannan abubuwa guda biyar su yake alƙawarin zai yi.
To, muna godiya mai girma Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Amma a ƙarshen ƙarshe an samu ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADP. Yana fatan idan har ya samu dama zai ɗora manufofin gwamnatinsa.
Kwatankwacin abin da ya gani a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Gashi ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Menene tunaninka akan haka?
To, ni na ganin watakila shi zai fi amsa wannan tambaya, amma ni a tunanina ya ga me muka yi, ya ga kuma ribar da ta biyo baya, ya ga amfanin abin da aka yi, shi sa ake ganin ya samu dama. Kuma dama abin da muke ƙoƙari kenan, ni so ni addu'a ta ma shine duk gwamnan da izo, ko ma na wace jam'iyya ce Allah ya bashi, ya yi fiye da abin da muka yi.
To, alhamdulillah. To, masu sauraro, kimanin sa'a guda kenan muka shafe a wannan hira tare da Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanatan Kano ta Tsakiya mai ci. Kuma hira ce da ta haɗa da kafafen yaɗa labarai, akwai Salamatu Sabo Bakin Zuwo daga Express Radio, akwai Abubakar Adamu Rano daga Nasara FM, sai Mas'ud Mato Garo daga Pyramid Radio, sai kuma Abdullahi Muhammad Wali daga Rahama Radio, sai kuma ni Salisu Baffayo daga Freedom Radio. Akwai raguwar kafafen yaɗa labarai da za a ji wannan hira da suka haɗa da Dala FM, akwai Guarantee Radio, akwai Premier, akwai Liberty FM, akwai Vision FM, akwai Aminci Radio, akwai kuma Radio Kano 2 wato FM, sai Arewa Radio. A madadin waɗannan kafafen yaɗa labarai da raguwar hadimai na gidan Sanata Sardaunan Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Sule Ya'u Sule, ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa da mu da alkhairinsa.
Nasara Radio, amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon
Lamurucin tsakar duwatsu a gaida injiniya kafin Allah. Ya zama wajibi na koɗa ka ko ta fannin kula da addini.
Injiniya Motar ya ƙare.
Sakin koki.
Muna fitowa, ni dai na kallo danja tana fuska kuma ba ko ɗari a jihu. Mun hau titi, mota sai su ga ɗan takarar gwamna a cikin mota mai ya ƙare. Ba koma bakin titi. Cikin tawagar mu akwai tsoffin ɗalibai na. Wani fito a guje. Yana ranka da ne muka ce mai ne ƙare. Sai faɗa mota. Fili sai je ɗauko masu mai a jarka wajen guda uku. Mun koma gindin bishiya, ni dai wato zikiri nake. Domin kar a gama tattalawa a ce ina kuɗin mai. Aka gama tattala mai, aka zo ya ce ku zo ku zo mai da ku. Ya ce alhamdulillah. Masha Allah. Ba a tambaye ni ba. To da haka fa aka yi wannan takarar muka yi. Alhamdulillah, a ƙarshe aka yi zaɓe kuma muka ci zaɓe. Aka zo zango na biyu, shi ma duk tarihi ne, mun samu ƙalubale mai yawa a cikin gida da waje, to amma dai wannan shi ma mun tsallake, aka zo 2011. To wannan sha'ani na aiki kenan. A gwagwarmaya ta ƙwadago, na yi gwagwarmaya ta ƙungiyar malaman makaranta NUT da kuma ƙungiyar mu ta shugaban makarantun firamare na gaba da firamare na secondary school. Na yi takara 1982, na yi takara aka zaɓe ni sakataren jiha. 84 na yi takara aka zaɓe ni president na state. 85 na yi takara a ƙasa aka zaɓe ni mataimakin shugaba na ƙasa. A lokacin muna da over fiye da principals 7,000 a Najeriya. 88 na shiga takara aka zaɓe ni shugaban ƙungiyar na ƙasa, All Nigeria Confederation of Principals Secondary School, National President. Ni two terms ɗina 2 years ne, zuwa 1990 na sake ci unanimous ba ƙalubale a taron na Enugu. So na shiga cikin national executive ma na NUT. So gwagwarmaya ta zaɓe ta ƙwadago shi ma ba sabon abu ne. To 2011 da zan gama waccan gwagwarmaya da aka yi ta ƙwadago, kusan ba jihar da ban je ba, muna da ko ba jihar da babu school principals. Shugabannin makaranta da wanda suka yi ritaya da wanda muke tare da su da ɗalibai su ne suka sake cewa sai a fito takarar shugaban ƙasa. Shi sa 2011 na fito takarar shugaban ƙasa, aka yi iya abin da aka yi. Alhamdulillah, an koyi darussuka da yawa a shi ma wannan fanni da aka tsaya. A 2011 muka gama, 2012 aka soma zancen merger. ANPP da CPC da ACN da APGA Duk sai suka ga wato ƙananan jam'iyyu ne, idan ba mu tashi tsaye ba, jam'iyya ɗaya Najeriya za ta zo ta zama one party system. To wannan yana daga cikin abin da ya zaburar da mu muka soma tattaunawa. ANPP ta fara kafa kwamiti na mutum 21, aka sa ni chairman. Muka ta zagaye jihohin nan muna faɗakar da sauran abokan tafiya da ni a zo a haɗu. Aka kafa kwamiti na mutum 89, 21 daga ANPP, CPC, ACN da APGA. Muka yi wata 7 muka yi aikin maja, muka samar da APC. Duk wani wanda zai faɗi kowa me, wallahi wato sai da muka haifar da suna APC, kwanan mu 2 ba wanda yake zuwa ko ina a nan gidan Tabbaki muka haifar da sunan nan. Wanda muka kammala 2 na dare muka ce to ba wanda zai fita tun da yanzu mun zartar da sunayen nan. A kira 'yan jaridu a sanar da su domin an gari ya waye watakila a samu wani canji. Lai Muhammad shi ne dama kamar wani of the spokesman domin shi ne cikin kwamitin ACN. Muka sanar da APC. To mun gama an so an yi wa APC rajista, sai ga baƙin gwamnoni za su shigo. Shugabannin APC a lokacin su Bisi Akande da shi Tinubu da Janar Buhari, sai su kwaɗayin gwamnonin su shigo, wanda babu laifi ta goma shi ne ko yana son ƙari. Sai kuma aka nemi banzatar da waɗanda suke a ƙasa da suka yi bauta a APC, wannan ma muna ciki. Wanda Rabiu Kwankwaso zai bar PDP ya dawo APC, wallahi mun buɗe hannu mun yarda cewa ƙaruwa ce. Amma sai aka ƙi cewa muka ce ku kira shi, ku kira mu, mu zo tebur mu zauna. Wani irin zama za a yi tunda mu taɓa zama inuwa ɗaya ba? Mu muna da jam'iyya, shi ya zo da gwamnati, domin ba jam'iyya ya kawo ba. Amma aka ƙi. Wannan ita ta tunzura mutanenmu. Mun zauna, stakeholders na Kano mu 350, muka rubuta petition muka kai Abuja, aka ƙi karɓa. Amma Bisi Akande ya karɓa, sai za a biyo sawu sati ɗaya, biyu, uku, har sati 6 ba a yi komai ba. Wannan shi tunzura mutanen mu cewa to gaskiya ba za a fita. Aka tura aka tambaya ƙananan hukumomi, kwamiti muka suka zaga duk ƙananan hukumomi a garin nan. Suka zo da labarin cewa in dai wannan ne dalilan mutum mu bari, muka koma PDP. Wallahi kan mu shiga PDP mu magana da kowa ba, ba wani sharaɗi. Muna shiga Jonathan ya aiko shugaban jam'iyya na ƙasa Ahmed Ma'azu cewa lallai ma da takardu na za a yi minista. Ya ce mu ba wannan ce ta kawo. Disamba 2013 muka fita muka shiga PDP. Aka yi ta jayayya da ni. Bayan ministan nan ba sai bayan wata 6, dan sai June 2014 aka rantsar da ni. That's how na zama minista, muka shiga cikin PDP, aka yi abin da aka yi 2015 da zaɓe. Sannan kuma aka ci gaba da gina jam'iyya. Kowa ya ga taron da aka yi nan da Jonathan ya zo, da gangamin da aka yi da magoya baya da sauransu. 2018 shi ma abin da ya faru a 2011 ne sake faruwa, kiraye-kiraye da shawarwarin makusanta. Ana rubuta takardu da duk shugabannin ƙasar nan cewa zan yi takarar shugaban ƙasa na 2018. To, amma sai aka sake samun wani akasi. A 2016 za a yi zaɓe na ƙasa na shugabannin jam'iyya. Mun zauna mun yi nazari, sai muka ga cewa mun goyi bayan a kai kujerar shugaban APC zuwa South West, ƙasar Yarbawa. Shi kuma Secondus da Wike suna son ɗan garin su a sa. Aka yi abin da aka yi dai, Secondus ya samu. To yana samu suka haɗe baki cewa tun da ban goyi bayan takararsu ba, lallai sai sun yi rigima da mu. Shi ne abin da aka je aka rakito shi da aka rusa jam'iyyar mu a ƙiri da muzu. Duk da kotu ta hana. Sai an zaɓe shekara 4, amma cikin shekara 2 aka rusa su, aka karɓe, aka sa caretaker da kawai 'yan Kwankwasiyya. Nan ma muka ce to gaskiya ba zai yi ba. Muka tambayi jama'a mu, shi ne dalilin da isa muka bar PDP. APC da suka yi su ma suka zo a guje, su Oshiomhole, su wane ne, and so on. Duk na ji bayanan da mai girma gwamnan Kano ya yi, akwai abubuwan da gaskiya ba a faɗi gaskiyarsu, amma dai ba wannan za mu koma ba. Har dai muka shiga, aka zo aka roƙe ni da fom na shiga takarar sanata. Kuma duk duniya ta shaida takarata ta sanata 2019, Ta wuce maganar APC, domin duk Najeriya ba wanda ya samu ƙuri'u irin yadda na samu daga cikin sanatoci 109. Sun zaɓe na ba maganar APC ba ne kawai a Kano. So wani wani da wani zai ce a su ne suka gyara, su ne suka yi waye, Allah ya kaddara zai yi, kuma shi ne abin da ya kawo mu zuwa yanzu.
A Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, sanatan Kano ta Tsakiya, wataƙila kamar da ka faɗi waɗannan gwagwarmaya ƙwarai da gaske da aka yi fama ita tsawon wannan shekaru 67, an dai iya faɗa abin da za a faɗa don ba za su faɗi ba. A Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wataƙila a cikin kalaman ka na ɗauka za ka faɗi wani abu da abin mamaki, abin al'ajabi, shi da kana sabon sanata. Aka ce kuma ana ganin abu ruwa ruwa, ana ganin shi a ƙar. Kowa shi yake a kaza kaza kaza, ka ce kai a kai kasuwa ba za ka yi. Wannan ba bisa tarihi, bisa al'ada, musamman idan ka kai gwamnan Kano har karo biyu, ka riƙe minista, ka riƙe wannan da ana gani kawai abin ya ɗore ya ɗore jihar Kano.
Taka haye ne kawai.
Za ka yi. To na ɗauka za ka faɗi wannan ta gwagwarmaya ce mai Sadakarwa da yana da makamantansu.
Sosai sosai. Haka ne.
Da aka haihu abincin ragaya, al'umma suna mamaki ƙwarai da gaske. Kuma na biyu, ka shiga zauren majalisar sanata ɗin nan, akwai darasi da aka ɗauka wanda kake ganin ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu tsakaninka da Ubangiji sai Allah.
Gaskiya ne.
Za ka gaya wa jihar Kano.
To, a gurguje na ganin gaba ta farko da kika tambaya, na san na tsallake wata gaba mai wataƙila ba da niyya ba cikin Kano za ku da nisa ne na lokacin ya mata takaitacce ne. Muna APC da mu aka yi gwagwarmayar zaɓe na 2019, ba inda ba mu je ba. A taƙaice ma da na zo zan yi takarar sanata, ni timetable ɗina zan zagaye local government 15 a matsayinsa na shugaba shi gwamna. Na ɗauka na je na ce masa ga timetable ɗina don ka sani, na so zan yi tour na local government 15. Sai ce a ba zai ba, ƙafa ta ƙafarka. Tun da ni ma zan zagaya, ka bari mu tafi gaba ɗaya. Ya ce to shi kenan. Saboda haka duk ba inda ya je kamfen mu je ba mu da jama'a. Domin aka yi kamfen 2019. To tari masu APC da su shaidu ne, in mun hau dandamalin kamfen ɗin nan so ake mu bujuro a ga fuskar. Sau tari sai na yi magana sannan gwamna ya karɓa ya magana. Har ma nake cewa mu muna baya baya, gwamna da mataimakin gwamna ai ku muka zo talla. Dole aka ƙare, amma ana gama zaɓen nan 2019 yadda ka san an yi ruwa an ɗauke ba a wani kuma ba wani ban kanmu ba ne, ƙarya ne mutum ya ce jama'ar mu ba ta nan ko ba da jama'ar mu ake zaɓen nan. Wallahi kafin sannan muka shigo APC, chairman na party yanzu har fara shi ya biya masa ya ce mai girma gwamna Sardauna, wallahi ba don kun shigo ba, ba mu da chances na kashi 30% na zaɓen. Har ma yake ban labari yake cewa da in ya fito daga unguwarsu Gwale zai taho, gilas yake rufewa ana maddakuwa ba buɗe da yake wuce. Amma ya ce tun da kuka dawo gilas nake sauke ana ɗaga hannu ana yin barka da dawowa. Haka shi ma gwamna muna nan da bidiyo a stadium wanda za a karɓe mu. Ya ce ko da shi Sardauna we are begging you, muna roƙon ka ka zo with thousands of your supporters, dubban magoya bayan ka ɗaruruwa. Duk aka yi wannan suna nan a cikin rai. Amma ana gama zaɓe sai zama kamar ma ba mu taɓa samuwa ba. Wata 7 ina neman ya zo nan ya zo nan. To duk wannan dai sai muka tambayi jama'ar muna da shura a saman kuma muna da shugabanci da jama'a magana hukumomi da mazaɓu. Muka ce to ga halin da muke ciki. Suka ce to gaskiya tun da tafiyar da ba mutunci, mu kuma duk inda muke mutuncin mu muke kariya, ba magana mu kare ba. Shi ne sai muka ce mu fita. A lokacin PDP suna ta rigingimun su a kotu ne a ina ne. Mafi rinjaye aka ce a shiga NNPP. Muka shiga da zuciya ɗaya, babu wani kyama ba. Duk na jin da muka jingine abubuwan da aka yi ta yi a baya. Domin harka ce ta rayuwa, mu ba ma wani in Allah na tura ka gaba kar ka yi wani. Wallahi a sannan ba wata maganar ma in kalli mai muka yi ne da Kwankwaso ko mai Kwankwaso ne ko mai duk ba. Muka shigo aka yi biki aka karɓe mu. Wanda muka taro a filin tsakar gida aka karɓe mu. Cewa 2 weeks, sati 2 kafin wannan rana, na je na same shi da list ɗin na proposal na mukamai da muke gani. Da muka zauna, shi ma ya ce to shi ma zai kawo nasa, mu zauna mu tattauna. Ba wata yarjejeniya aka yi ba muka yi a rubuce, amma dai a gentleman, wato a tsakankaninmu, ba sai mun zauna mun yi wani rubutu ko an a'a wani alkawari ko wani da ake cewa ba cika alkawari ba, ba wani alkawari aka ba, amma dai akwai fahimtar juna. Aka ci gaba, aka kafa kwamiti. Shi ya kawo shawarar ma aka kafa kwamiti. Muka kwamiti na mutum takwas, ya ba da mutum huɗu, ba da mutum huɗu, suka zauna kwana 3 muka ba su. Shi Abba Gida Gida shi ne ce a mana kwamiti. Yau su mutu, sai a ɗaga sati 2, sati aikin nan da ya na kwana 3, aka wata 3 ana jagwalgwala shi. A ƙarshe suka yi report ɗinsu da chairman su tara suka sa hannu. Ni na ɗauki report ɗin nan, na je muka zauna da Rabiu Kwankwaso cewa ga shawarar da suka bayar, za a ba mu kujeru kaza, state da national. Shi ya kira Abba a waya ya buɗe, ya ce, "Abba, ga report ɗin nan ne da Sardauna, mun gamsu, kun sa hannu, ku je ku aiwatar." To da alama ta bayan gida ana gaya musu wani abu daban. Ba su yi ba, har aka rufe ƙofar canji. Duk da haka muna ta tattaunawa, wallahi muna kyautata kuma zato. Sai muka ji shi ya shiga BBC ya ce wai ai ba za a saurare mu domin mun shigo jam'iyya a makare. A ce a makare? Wata 3 ana abu da ka san mun makara, ka ce ai kwamiti, ka san mun makara, ake ta ba su umarni, kuma ɗan gidanka ne ciyama. Ka san mun makara, ka kira shi a waya, speaker phone ne da kai muka ce a je a aiwatar. Mukami ba shi ne ba, mutunci first. Bahaushe yana cewa gara yunwa da mutunci a kan ƙoshi da wulakanci. Ba maganar takarar muke nema ba, amma dai yunƙurar kuma ba wai alkawari aka saba na an hana mu takara ba, a'a, da a ƙarshe an tafi abin bisa gaskiya ba mu samu ko ɗaya ba. Ina babu damuwa. Yanzu da muka zo muka shiga PDP, ai mun san kan mu zo an riga an gama. Ba wata rigima da za ka ce ya sai an baka takara ko a sauke wani a ba wani. A'a, mun shigo mu tsira da mutuncin mu. Shi yasa nake ta cewa wannan shi ne abin da ya sa sai na ga to gaskiya mutuncin mu ya fi kowane irin mukami.
Akan wannan magana shine duka masana harkokin siyasa na kallon canza shekar nan daga nan zuwa can a matsayin kamar rashin aƙida tarbiyya. Siyasar nan a Kano har yanzu magoya baya na ƙasa da ku suke koyi, masu tasowa masu shige ta nan gaba dai ku za su riƙa kwaikwayo. Ko da aka kafa jam'iyyar da ku kamar da kai bayani, babu buƙatar duk wahalar da za a sha da duk wani ƙunci da za a riƙa gani a kai ƙarshen iya wannan gwagwarmaya ɗin har sai an kafa gwamnati, sannan ko da wani abu zai biyo baya ya biyo, saboda 'yan baya ɗin kada su ɗauki irin wannan maganganun canza sheka ɗin da ake ganin kamar ba rashin, kamar ba aƙida ba ne.
To, ni na ganin nan ne ma saɓanin, aƙida ce ta sa ma muke canza. Aƙida ce. Misali, in ka koma da baya, sanda aka yi siyasa na 1978 zuwa 79, ai tashin farko da aka zo aka kafa NPN, duk da su Malam Aminu aka kafa. Amma da ya ga cewa an zo da zalunci da rashin gaskiya, kuma zuwan nan ba za ta ba su walwalar aƙidarsu ba. Malam Aminu aƙidarsa shine a samu dama a hidimta wa talakawa, kowa san wannan. Sai ga tsarin da aka zo da shi ba zai yi ba. Ai shi ne ya fita, kuma magoya bayansa gaba ɗaya suka ce tun da mun wannan tsarin na zalunci ne, mu fita. Shi ne aka kafa asalin kafa PRP. Amma ina jin a mukamin NPN ma ko PRO aka ci an bashi, suka ga abu ne na wulakanci, domin an san shi, an san aƙidarsa, an san tarbiyyarsa. So aƙidar nan da mutane suke faɗa, ai sunan jam'iyyar ba shi ne aƙidar. In tsaya misali don kawai na cikin wata jam'iyya da sunan aƙida ta ta wannan jam'iyya, shi kenan sai mu zauna ba mutunci, ba gaskiya, ba adalci da zalunci? A'a, ai aƙidar mu shi ne a tabbatar da adalci. Ko yau ka ɗauki littafin mu na shura da muka buga, aƙidar mu shi ne shugabanci bisa adalci. Yana nan mun rubuta ƙwaro-ƙwaro a shafin farko. Duk inda muka shiga, ni kullum ai na sha faɗa, abubuwa biyu ne ya kamata su yi mutum jagora duk inda ya tsinci kansa.
Mu'amala a inda kake, wace irin mu'amala ake? Idan ya zama da cewar babu adalci, babu mutunci da zalunci da rashin gaskiya, ba abin da zai samu zauna. Wannan shi ne abin da yake shi sa ainihin duk ma ka kalli sanda duk lokacin zaɓe, ba Sardauna ne yake fitowa ya ce, "Kai, ku zo mu tafi, na tashi daga nan, ku zo ku bi ni." Sai mun aika ƙananan hukumomi da mazaɓu, zama muke mu rubuta abin da ya faru. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba ma yanke hukunci. Sai mu kwamiti su fita, su ɗauke su da rana guda, su je duk ƙananan hukumomi, su tara jama'a mu, su ce to ga halin da muke ciki a rubuce. A rubuce muke bayarwa ma don kar wani zai faɗi wani son zuciya. Sai mutane mu ce, me kuke ganin za a yi? A wannan karan da za mu bar APC, kashi wajen 80 suka kawo rubutun cewa mu fita daga APC mu shiga NNPP. Kashi wajen 20 suka ce mu fita daga APC mu shiga duk jam'iyyar da muka ga ta dace da za mu samu walwala. Kuma wannan ba wani abu ne sabo ba. In mun tuna, tarihi ya nuna sannan aka tsangwami musulmi a cikin garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ba shi umarnin hijira ba, shi ne ya ce da musulmi 'yan tsiraru ba za su samu walwala, ya ce ku koma Habasha. A Habasha nan ba musulmi ne yake shugabanci, amma za ku samu natsuwa, za ku samu adalci, ku samu walwala. Suka koma can. Wannan shi ne yake mana jagora cewa duk inda muka ga cewa gayyar nan, kuma na sha faɗa ba wai don yaban kai ba, wallahi da zalunci muke da son zuciya, wannan gayyar da suke biyan ba za ku zo ba, ba kuɗi muke nema ba. Kowa ya gani wani taro ne muka kira jama'a masu zo ba tare da mun ba su kuɗi, saboda sun yarda cewa saboda su muke, shi ne kuma aƙida. So zancen barin jam'iyya, in ka ɗauko lissafi duk shugabannin da suke bi a wannan jam'iyya, uwa ka ɗauki Buhari a cikin ANPP da ya yi takara sau uku, yana ganin kamar ba a yi adalci ba. Duk abin da kuma ya shi Yar'Adua da aka zaɓe shi 2007, ya kira jam'iyyu cewa a zo a yi gwamnati ta unity. Ya rubuto wa jam'iyyar, ya rubuto, muka kira meeting a gidan ciyaman, haɗa shi shugaban ƙasa Buhari. Muka ce to ba za mu shiga gwamnati Yar'Adua ba, ga demands, sai ka yi kaza, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Muka rubuta. Wataƙila lokacin shi shugaba Buhari bai ɗauka Yar'Adua zai karɓa ba. Buƙatu ne masu nauyi, ba wai kuma namu na kanmu ba, na gyaran ƙasa. Ƙasa ya kafa kwamitin da wasu a gyara dokokin zaɓe, mu muka ce ai. Duk wani yana cikin demand ɗin ANPP. Ya rubuto ce ya yarda. Da aka zo taro sai shugaban jam'iyya ya ce to tun da ya ce mu zo, mun ce ba za mu zo ba, ga ƙa'ida, ya ce ya yarda da ƙa'ida, ba hujja mu ci gaba da ƙalubalantarsa a kotu. Jam'iyya ta ce ba hujja a ci gaba da rigima da Yar'Adua a kotu. A nan ne Janar Buhari ya tsalle ya ce a shi ko jam'iyya ba ta ba, zai tafi shi kaɗai a matsayinsa na ɗan takara. Izoke shi ne running mate ɗinsa, ya ce to ni ba in ma ka ci kotu ba ni ne running mate ɗinka ba, na fita. Ana zuwa ya je Supreme Court ya faɗi, sai ya ce duk ANPP ba adalci, azzalumai ne, shi ne ya fita kafa CPC. Ta ga duk wannan abubuwa ne. Tinubu yana AD, ya fita daga AD ya je kafa AC, daga AC ta zama ACN, yau yana APC. Duk mun ka ɗan ɗauka, to zancen wai tunanin jam'iyya ka zauna, ai sunan ba shi ne ba. A'a, me ye manufarka? In ka ga ka samu manufarka, wannan shi ne yake mana jagora.
Siyasar zamani. Kamar akwai wani kwadago da ya faru tsakanin ka da takwarorinka masu nauyi a nan Kano. Tsohon gwamna da ya kai ka shekara 8, kana ɗan takarar shugabancin ƙasa ya ci Kwankwaso. Ya nemi Kwankwaso, tsohon gwamna na shekara 8, yana neman kujerar shugaban ƙasa da kansa a Kano. Gwamna mai ci tsawon shekara 8 da gwamna kuma Ganduje, shi ma gwamna ne yanzu da yake neman Bola Ahmed Tinubu gwamnati. Dukkanin waɗannan 'yan takarar guda biyu, kowa ya san muhimmancin Kano a wurinsa.
Ƙwarai da gaske.
Ya aka kuka yi a wurin jin waɗannan takwarorin nasu? Kai da excellency shi ne, a PDP Kano akwai shari'u da ake fama da su a kotu. Kwanan nan mun ji labari a cikin gida bayan ka sulhunta Cewar abin da kotu ta fitar matakin farko, ba wanda zai kuma ɗaga kara don samun lafiyar jam'iyyar PDP a jihar Kano.
To, zancen 'yan takara har guda uku a Kano, wannan ne sai nake ganin wato shi ne ma kwalliyar jam'iyya, shi ne kwalliyar siyasa. Domin 'yan takara su ne kwalliyar jam'iyya, ko shi ne dimokuraɗiyya. Kuma wallahi wannan sai ke nuna wasu 'yan uwa na kuma cewa mu ne muke dimokuraɗiyya. Kasa an zo da irin wannan ƙalubale a 79 cewa ga Shagari Bahaushe musulmi, ga Malam Aminu Kano Bahaushe musulmi, ga wancan na GNPP Waziri Ibrahim, shi ma ɗan arewa musulmi, suna takara, amma a kudu daga Awolowo sai Bayarabe sai Azikiwe daga Inyamurai. To wannan sai ya nuna cewa mu a arewa nan ne ake zunzurutun dimokuraɗiyya ta siyasa. Malam yana lokacin ya fito ya yi bayani yake cewa to ai wannan shi ne ƙalubale, mutanenmu muna da yawa a arewa. Wannan fitowar shi zai sa a tsefe a zaɓa. So zancen a Kano mu uku nan ne, ina tare da Atiku, Kwankwaso yana takara a karan kansa, Ganduje yana tare da Tinubu. Wannan ba a tsorata mu, kuma al'amari ne na talla, al'amari ne na gaya wa mutane mene daidai, mene ba daidai ba, su zaɓa. A ƙarshe dama da kullum na yadda da shi maganar shugabanci, a fito kowa ya nema, amma dai a matsayin mu na musulmi mu yadda a ƙarƙashin zuciyarmu wallahu malikal mulk tu'til mulka man tasha. Ga misali 2003 dariya ake mana a lokacin. Na tuna ma duk da dai na ma ji shi a rediyo. Kwankwaso ya taru a Government House. Biron aljihunsa ya cire haka. Ya ɓalla ya ce karya biron nan ya fi mar wahala akan ya karya na zaɓe ka ne. Daga nan addu'a ta ta canza. Ba wai addu'ar zama gwamnati, Allah kar ka bari an ƙalubalance ka, kar ka bari ka ji kunya. Kuma Allah ya bi da mu. So zancen wannan ya fito, wannan ya fito, mutanen Kano za mu musu talla, su ma an ce za su yi talla. Zaɓi ya rage, dabara ta rage ga mai hawa sama. Cikin ukun nan sai su zaɓa. Mu dai mun san a tarbiyyar musulunci an ce akwai illoli fiye da ɗaya, ka zaɓi illa mafi sauƙi. Wannan kuma ya rage mutane su auna su ga a illolin nan guda uku wace illa ce mafi sauƙi ga Najeriya. Tambayar ta biyu ta yau ai ba za ka hana mutum tafiya gaba ba. Ai abin da na faɗa a taron kenan. Na faɗa a taron na ce duk wanda kotu ta ce shi ne kuma jam'iyya ta yarda shi ne, shi ne namu. Ana kotu kuma na furta na ce wanda ya je kotu bai laifi ba. Domin shi ne dimokuraɗiyya, shi ne kuma 'yanci. Ai dama shi ne dimokuraɗiyya, tun akwai tanadi in kana jin an zalunce ka je ka gaba. Ai shi ne asalin kafa kotu. Wannan ba wai ka je kotu ne kai ne kake ganin ba a ma daidai ba. Amma kotu ce za ta ce a'a, kai ne baka fahimta ba. Kai ne kake ce amma ba a ma daidai ba, amma daidai ake. Ai mun waye gari a ƙasar nan rantsatsen gwamna ma an cire su. To bare wanda yake takara. Abin da muke nufi babu zancen kasan hawa uku: High Court, Appeal Court, Supreme Court. Yanzu wannan a High Court ake har yanzu. Na samu labari 23 ga wannan wata alƙali zai yanke hukunci a kan dambarwar wannan mutane uku. Jafar Sani Bello ya kai Muhammad Abacha ƙara, Muhammad Abacha ya kai Sadiq ƙara, kuma duk a gaban alƙali ɗaya. Sai ya yi abin da ake cewa consolidation, ya saurare su duka, zai cakuɗa ya fito da hukunci. Waye a cikinsu mai daidai, waye ba daidai ba. Duk hukuncin da ya fito, fatanmu zancen ya tsaya iya nan. Amma wanda ya ce zai je appeal, ba za ka hana shi ba, ko bai laifi ba, zai je appeal court. Appeal court ɗin ta yi hukunci, Wani zai iya cewa ya tafi Supreme Court, ba fata muke ba, amma za a iya zuwa har Supreme Court. To daga nan da Supreme Court ta yi hukunci, jam'iyya tilas ta karɓa,